الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kamar yadda mai jawabi ya yi, ya faɗa muku sunana, ya ce injiniya ko? Yawwa, to sunana Injiniya Yaqub Salih Isal Jasawi Almaliki ne, mutumin Jos ne. An gabatar da ni farko ne saboda fanni na kawai ni psychology nake yi na studying society. Ni ba malami ba ne, ni ba malami ba ne, amma na daɗe a cikin wannan aiki. Ko ba komai mutum ya shekara 63, a haife shi a musulunci, ya auri mata uku, ya haifi 'ya'ya 14. Ko a Hausa an ce daɗewa a bauta ma 'yanci ce. Ina ga ya kamata in san wani abu a musulunci, balle an ce ba a aikata aiki sai an san hukuncin Allah a cikin aikin. To a cikin wannan aiki ne na zo ainihin hadafinmu a Hay'atul Mubadara, wato Awareness for Educational Development Initiative a Jos, shine wayar da kan musulmi akan matsalolinsu. Kuma wannan shine hadafinmu a Arrayyan da take Kaduna, wanda na daɗe a Hay'atul Mubadara a Wedi a matsayin Director na Research, Planning and Statistics. To kuma wannan yana daga cikin program ɗinmu da muka yi na wayar da kan mutane, domin matsalar al'umma tana farawa daga kan iyalinsu ne. Kusan shekara 10 in muka duba limamin masallacin nan, doctorate degree da ya yi, research ya yi kawai akan matsalar aure a cikin al'ummar Hausawa. Akan wannan research sai da muka zaga duk arewa. A wancan lokaci na tabbata mun yi amfani da FOMWAN a matsayin platform da kuma Women in Da'awa da wasu ƙungiyoyin mata domin samun isa zuwa ga matan domin mu yi bincike akan matsalolin. Sannan kuma mun yi programs masu yawa a Awedi da wasu ƙungiyoyi don mu fahimci maza da irin tunaninsu. To akwai ayoyi da yawa, amma lokaci ya tafi kuma manyan malamai na tafi. Ba amfanin a ta maimaita su bayan wasu ma za su kawo wasu, kaman wasu da na kawo, waɗanda ma suka yi bayani sun kawo. Amma abin da nake so musulmai su fahimta, muna da matsala da yawa. Matuƙar ba mu yi maganin matsalarmu ba, nan gaba maƙiyanmu ba sai sun yaƙe mu ba. Mu kanmu za mu eliminating kanmu, ‘ya'yanmu ne za su dinga eliminating ɗinmu. A yau halin da muke ciki, da mata ta ɗan shiga lungu, ɗan musulmi ne wanda aka haife shi a musulunci zai ƙwace wayarta. In ta matsa zai iya daɓa mata wuƙa kan wayar. To haka kuma in yanzu tsoho ya ɗan shiga lungu, to haka kuma ɗan musulmi ne zai lalube shi akan kuma kuɗin da bai taka ya taka kara karya ba, zai iya kashe shi. To kenan sai mun dawo kan gyara. Ita a cikin hadisi da ya zo cikin Tirmizi da wasu, an ce alhikma dalatul mu'min, wato hikima kamar ɓatacciyar dabba ce ta mumini, dina aka same ta ana koya. In muka duba Najeriya da muke ciki, kasuwa ce da kowa suna da gudunmawan da suke bayarwa a cikin al'umma. Amma abokanan zamanmu na wasu addinan, ina tabbatar maka ka zaga duk arewa, duk inda ka sami Kirista guda 5,000 suna zaune a wuri guda, sai cocin su ta musu tanadin asibiti. Ka zaga duk arewa, ban rage maka ko ina ba. Na fito a wajen da na san su kamar inda na san ɗakina ko kamar inda na san matata da nake so, haka na san Kirista. Tare muka yi makaranta, tare muka girmata, ko da kafa suka yi magana sai mun gane saboda irin wajen da aka haife mu. To duk inda Kirista 5,000 yake, sai kaga suna planning ma al'ummar su asibiti. Kuma musulmi za mu iya yin wannan, maza da mata. Ba fa wani aiki ba ne ba, kuna da likitoci da nurse nurse da lab technicians da sauransu ba. A mu zo ga classes na Sultan Bello, Mu rubuta ma doktocin nan wasiƙa su ba mu awa biyu Asabar da Lahadi. Mu kira pharmacist ɗinmu, ba mu ne customers ɗinsu ba, su ba mu awa 2 Asabar da Lahadi. Mu kira lab technicians awa biyu biyu. Duk wanda bai da lafiya ba zai iya zuwa asibiti ya zo ran Asabar 4 zuwa 6 da Lahadi 4 zuwa 6. Masu kuɗinmu su sai exercise book a yaga, mara lafiya ya shiga a diagnosing cutar shi. A je ga ɗaki can, 'ya'yanmu da suka gama medical laboratory su gwada fitsari da kashi da jini. In an samu diagnosis, a kai ma pharmacist, suna zaune a wancan ɗakin, su faɗi maganin da yake da inganci. Shi kenan, sai ya zamanto sai cuta ta yi zafi za a je waje. In ka duba duk inda Kirista suke, za ka ga cewa suna lura da tattalin arzikin al'ummansu. Mu ba ma damuwa da tattalin arzikin al'ummanmu. Daga nan har ka je Abuja, in ka ga mutane suna canja tsarin gidajensu, za ka ga Kirista ne, za ka ga alama na wani coci da take guiding ɗinsu. Amma in ka ga gidajen inda Musulmai suke a tare, za ka kamar gidajen aladu. To ai Allah da muka karanta a Ƙur'ani, duka a ayoyin Ƙur'ani, duk inda Allah ya magana zargin kafirci yake yi. Amma a waje guda sai na ga Allah ya yabi kafirai, shine Suratul Anfal, aya ta 73, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: "Walladina kafar ba'duhum awliya'u ba'din, illa taf'alu takun fitna fil ardi wa fasadun kabir." Kun ga kafirai suna son junansu, kafirai suna son junansu. Shi yasa na ce ba amfanin a ta kawo ayoyin. A ‘yar uwata Khadija, wacce muka girma irin tukunya iri ɗaya, ta kawo wannan ayar. Wacce ta yi karatu bayanta ta kawo wannan ayar. To kun ga kafirai suna son junansu. Allah ya ce illan taf'alu, matuƙar kuma ba ku so junanku ba, takun fitna fil ardi wa fasadun kabir, za a samu fitina a bayan ƙasa mai yawa da ɓarna mai girma. To dole kenan mu so junanmu. In muka duba ayar da ta zo kafin wannan, wato aya ta 72, da wacce ta zo bayanta, aya ta 74, Allah na cewa: "Innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wallazina awa wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd." Wannan kamar inda wannan jumla ta zo a aya ta 72, haka ta zo a ta 74. Wato hijira a nan ba kuma ina cewa sai mun tashi daga cikin garin nan mun koma Zaria ba. A kasan dan adam yakan yi hijira a garinsu. Duk mutumin da kaga ya girma sai ya yi hijira, saboda akwai daraja a hijira. Bari in baka misali, yan garin nan za su zauna su ce sun fi ƙarfin dako, sun fi ƙarfin sai da lemo, sun fi ƙarfin sai da tumatir, sai ɗan uwansu ya zo daga karkara, shi yana sai da tumatir, duk aikin ƙasƙanci, kaga hijira ya zo. To sun iya kashe kuɗi, sun iya ma budurwa kyauta, amma ba su iya nema ba. To kaga in babansu ya mutu, sai an sai da gidansu, za su bayar kyauta? A mai kuɗi za su ba mawaye mai kuɗi, wannan ɗan ciranin da suke zagi. Gobe ƙanwarsu ta isa aure, suna son su ba da ita ta yi aure, su kuma ba za su ba wanda ba zai iya ba ta tuwo ba. Wa zai aure ta? Wannan ɗan ciranin dole shi za a ba ma. To in ba ba ka da kunya ba, in ka ce shi ɗan cirani ne, ai ɗan shi ɗan uwanka ne. Kuma ma da izo garin ai ya biyo babanka ne ko babbansa wanda ɗan uwan babanka ne. A wani lokacin kai ma babanka ɗan ciranin ne. Sai ka ga koyaushe su suke da arziki, amma 'yan gari sai su wanke rigar su ba sa aiki. Saboda haka dole ne mutum sai ya hijira a garinsu. Mutum na hijira a garinsu, ɗan da ubansa ya mutu bai da gata, ba wanda zai ɗau nauyin shi. Duk wannan aikin kashin sai ka ga yana yi, gobe sai ka ji an ce shi ma maloniya ne. Wato shi ba gari ya bari zuwa gari ba, a cikin garinsu ya yi hijira ɗin. To da wannan dukiyarsa, ba a neman dukiya domin kawai alfahari neman kuɗi. Dole duk sana'ar da mutum yake yi yana da objectives, Na developing community ɗin shi. Me kake yi wanda zai tsare al'ummarka? Ka duba 'yan transportation na garinku. In unguwa ta zama mafi yawansu Kirista ne, to za ka ga 80% na motocin da ke zuwa da mashin unguwar na Kirista ne. To in unguwa ta zama ta Musulmai ne, za ka ga aksarin abin hawan da ke zuwa unguwar na Musulmai ne. Kenan da za ku zauna a unguwar da ba ku da 'ya'yan da suke wannan sana'ar, a wurin da za ka je a ₦10 sai ka biya 30. Kaga wannan siyasan zamantakewa ne wanda dole mu koya. To 'yan uwa, ban so in ta ja akan wannan. Ayoyi ne da yawa a cikin Alkur'ani wanda za mu iya kawo su, ba za su kidayo ba. Allah yana cewa a cikin wata sura, Suratu Ali Imran, aya ta 110, cewa kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Mu ne mafifita a cikin al'umma da Allah ya cire. To yanzu da aka ce mu ne mafifita, kuma gashi mu muka fi talauci, ba ma ma iya rayuwa sai da makiyanmu. In jinya ta same mu, sai mun dogara da makiyanmu. Da wannan muka samu ɗaukaka? Eh, da wannan muka samu ɗaukaka? Mun fi kowa talauci, mu ne koma baya, mu ake tirsasawa. Za a iya mana tsiya ba ta zama komai ba, za a yi ma wasu ta zama wani abu. To wannan muka dinga kirgawa da wasu ayoyin da Allah yake cewa udu ila sabili rabbik bil hikma wal mau'izati al hasana, a cikin Suratun Nahli, aya ta 125, cewa dabaru na kira dole ya tafi da zamani. Ba koyaushe ne wa'azi zai zama talking shop ba, wani ya tsaya a mumbari ya yi magana a cewa ne ya tara ilimi. Aikin kama wa'azi ne. Ba haka muka gani a Suratul Mulk ba? Khalaqal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa zai kyautata aiki? To akan haka muka kira, muka daɗe muna cewa matsalolinmu sun faru ne saboda irin mata, wato rayuwar aurenmu ta gurɓata. Rayuwar aurenmu ta gurɓata, matuƙar gurɓata, babu lokaci. Amma a vision ɗinmu, suwa muka so mu yi ma orientation? Don ban so ya zama wa'azi, mun fi son brainstorming, tattaunawa, faɗi matsalolin, muna rubuta daga maganganunku muke tace abin da za a yi nazari a kansu. Wato ya zama workshop da irin questionnaire da za a bayar a tambayi masu auren da makamantansu. Wato a ainihin mun so premarital counseling, kamar inda shugaban Amira ta ce, menene, Form 1 ta faɗi, Amira, da kuma postmarital menene counseling da kuma marital counseling. Misali, a cikin Kaduna akwai alkalai masu tarin yawa, akwai tsofaffi masu tarin yawa wanda suna da matsala da matansu kamar inda samari kuke da matsala da matanku, amma abin kunya ne su je wajen alkali ko su fita su je su samu wani ƙaramin yaro da bai wuce jikansu ba ya musu sulhu. Muna buƙatar irin wannan retired grand kadis da sauransu, ya zamanto wanda yake da matsala na dattawa za su je wajen shi, zai musu sulhu. Abinda shi da matarsa, tsoho ɗan shekara 60 yake da matsala, zai saurari grand kadi retired na Kaduna, ba zai je wajen alƙali ɗan shekara 30 komi iliminsa ya yi wannan bayanin ba. Wasu matan za ka ga mazansu sun mutu, mazan sun mutu, kuma ba su iya haƙuri da rabuwa da mazan ba da makamantansu. Zan zo akan matsalar maza mai tarin yawa na tsari na mugunta da muke ma matanmu ko muke ma kanmu. Dukkanmu mun yadda mu auri mata, mu ba su Hollandis, mu siya musu mota, mu yi gida mai kyau, amma 80% na masu kuɗinmu ba su koya wa matansu yadda za su rayu bayan ransu ko bayan sun rabu da su. Kaga wannan mugunta ne. Ka koya mata cin kwai, ka koya mata cin kaza, ka koya mata shan farfesu, amma baka damu in ka mutu ta auri dan amalanke ba. Ka san ɗabi'a kuma ba ta canjawa dare ɗaya. Amma ba za ka ga irin wannan matsalan a cikin Kirista ba ko a cikin Inyamuri. In yana da shago 10, zai fara barin shago uku a ƙarƙashin matar shi. Ba wai ya bata kyauta ba ne, ita take taking account.
Ta san inventories na yanda aka shigo. Saboda haka yana da ƙanshin wahala ka ga inyamuri matar shi ya mutu ya bar miliyan 50, matar shi ta ba ma wani kyauta don ya aure ta. Bahaushe ne kada yake da wannan shirman. Ka santa a maloniya, ka santa a talaka. A garin Jos akwai wata mata da mijinta ya mutu, babban mai kuɗi. Na san duk wani suke yan Jos tun da kaliman sun san wannan case ɗin. Da mijinta ya mutu ta riƙe kuɗi mai yawa, amma bata sanya za ta yi da shi. Akwai shekarar da zama Annabi maulidi bakwai, duka san Annabi ne, amma mai ziga ta ta yi wannan maulidi bakwan, wallahi kuɗin na karewa ya sake ta, kuma da ciwon zuciya ta mutu. Laifin wa? First, laifin mijinta, domin kuɗin makarantar 'ya'yansu da gidajensu ake saryarwa. Ta daɗe tana haƙuri da kai, dama kai lusari ne, yanzu ta samu kuɗi, bari ta sai miji. Kuma a Kaduna, ni ba ɗan Kaduna ba ne, amma zan iya citing example na mutanen da suka mutu, kasan su da suna da kuɗi, matansu sun zama abin tausayi, domin ba mu ƙoƙarin mu training matanmu yadda za su riƙe kansu bayan rayuwa da mu. Kaga wannan postmarital counseling ne, da shi kanshi marital counseling ɗin. To wannan su muka so mi wa ake so, amma yara waɗanda za su yi aure. Wato Bahaushe ya lalace sosai. In na ce Bahaushe, ba yaren nake faɗi ba, ɗabi'ar. A ɗabi'ar ta haɗa duk yaren Arewa, har da Babarbare, har da Bateri da Babur da waye, har da Inyamuri da ya musulunta. A nan Bahaushe, yaren, kalmar da nake amfani da ita ba tana nufin yaren ba ne, tana nufin ɗabi'ar ne. To za ka ga cewa wato aurenmu da rayuwarmu akwai wahala a ciki. Dole a zauna a yi gyara. Shi ne yake gadar da, saboda mace tana da tasiri a wajen rayuwar ɗan adam. Mace tana da tasiri. Wannan abin da na koya ne a ilmance, duk abin da yake ƙarami yana controlling wanda yake babba. Weakness yana zama strength, weakness yana zama strength. In ka duba TV ka, remote control din shine ƙarami, saboda nature mace. Ko mace ce ta zama 'yar karama haka, namiji ya zama ƙarami, za ga yana da ƙarfin zuciya fiye da mutumin da yake dogo ka karfa, kamar irin su Mahatma Gandhi, kamar irinsu, kamar irinsu, kamar irinsu, har zuwa ka zo Kaduna, da irinsu, da irinsu, da irinsu. Za ga duk mutumin da yake ƙarami sai ga yana da ƙarfin zuciya, wanda yake babba kuma yana da saurin karaya. To haka mace take controlling namiji. Wallahi naturally Allah ya ma mace kaifin hankali. Kankanuwar yarinya ya shekara 13 sai ta dinga wasa da professor kamar taro a hannun yaro, sai ta juya ka haka. Tsira ka kawai, karka ce kana santa. In ka haifi 'ya'yan biyu, mace da namiji, shekarunsu ɗaya, 13, 15, ita tana expanding ne da irin tunanin samarinta. Saboda haka in samarinta gwamna ne da professor, tana tunani ne at the frequency na professors. Amma lokacin ɗan uwan haihuwarta suna rikici da uwarshi akan tuwo, shi bai san ma yanda zai manipulating mutum ba. Amma ita saboda mace ce, tana da wani basira. Ran da take so ta kori professor, ainihin saurayinta ɗan shekarunta ya zo, ta san kalmar da za ta yi a 15. Ran da take son kuɗin anko, ta san kalmar da za ta yi ta jawo professor ta karɓi kuɗinta, ta kori abokinta. Haka mace take. To a wannan baiwa ta mata da kuke gani, haka suke manipulating duniya, haka take manipulating mijinta. Yanzu ni ma'aikaci ne, da yau za a ban takardar kora a wajen aiki, in zo in ce wa mata na uku, in ce musu, "To, yau an kore ni." Su ce, "Karka damu, ai wallahi za mu zauna da kai shekara 1000 ko ba tuwo zai yiwu." Amma sai na ji ƙarfin gwiwa. Da za su zo su ce, "Wayyo Allah, yau ya zami?" To kukan nan ya fi min ciwo fiye da takardar dismissal. Haka mace take manipulate, haka kuma take da tasiri akan 'ya'yanta, haka take da tasiri, tana iya canja tunanin ɗanta. Shi yasa mace mai ilimi ba ta haihuwan jahili, amma namiji mai ilimi yana haihuwar jahili, ko ba haka ba? A 24 hours na wuni, ‘ya'ya suna zama a makaranta ne awa 24 kawai, a menene, awa 5 a wuni, a sati awa 25.
Amma suna zama tare da uwarsu awa 143 a sati. Tasirin uwa akan 'ya'yanta ya fi tasirin makaranta. Kagan ka zaunar da ita ba ta da ilimi da problem, babban problem. Shi yasa muka ga dole mu zo mu buɗe marital counseling, a wayar da kan matanmu da tunaninmu, ya zamanto matanmu nan ba a yin aure domin mun lalace. Yau in za a yi aure kala-kala kala-kala, banda Bahaushe ba wanda yake Igbo Day. Shi Bahaushe ne amma yana Igbo Day, sai ya kwana 7 yana biki, yana ta kashe kuɗi. Sai muka ga wannan idean ai gold mine ne. In FOMWAN, Women in Da'awa da sauran ƙungiyar mata a zauna. Amma Kirista in za su yi aure suna ɗaukan wata 3 ana training ɗin compatibility tsakanin matar da namijin. So da yawa za mu zo ɗaurin aure, sai an zo masallaci sai a ce a kawo takarda ko suna da HIV. Ai wannan tozarci ne. Haka coci suke yi tuntun. Ya kamata a yi in akwai counseling, wannan za a fara musu gwajin wasu duk cututtuka, hepatitis, wane ne. Tuntun ya kamata a yi counseling ne zai wannan. Mijin mai zafin rai ko mai yawan magana ne, matar kuma mai shiru-shiru ce. Yan uwan shi sun zo, ta yi shiru, halittar ta ce, ai ba ta son jama'a ne. Ai wannan mata dai matakar ba mu raba ta da gidan nan ba za mu huta ba. Maimakon a gane an musu orientation, ita mai shiru ne, gidanku masu magana ne, yaya abin zai yiwu? An fahimce ni ko? Akwai abubuwa da muke so mu koyar. Tsoho ya tsufa, wai har mata addu'a suke kar Allah ya ba su miji mai uba. Ke ma in Allah ya da kika yi aure, ke ma haka matar ɗanki za ta faɗa. Irin wa'annan duka workshops ne kala-kala, layers layers da muke so. Abin da muke faɗi, mu duba Nigeria. A population in Nigeria mutum miliyan 211 da ɗari da dubu ɗari bakwai da saba'in da biyu da ɗari tara da arba'in da biyu, almost 55% kamar yadda Wikipedia ta faɗi, musulmai ne. Amma mu ne we are not productive. Matanmu sun kai 49%, amma mun zaunar da su kawai abin da muke kallon rayuwa jima'i. To in ka yadda da wannan, wallahi in ka mutu, ina tabbatar maka kamar yadda ɗan ƙwairo ya ce, wallahi tallahi kura menene tana da rabo, domin mai dukiyar kan nan makiyinka shi zai gada gidanka. Makiyinka dan baka training ɗinta ba, ka mata mugunta, ka koya mata cin farfesu da Hollandis, amma ba koya mata yadda za ta riƙe rayuwarta bayan ranka ba. So abin da muke so in a nutshell, tare da fatan da za mu samu ƙungiyoyin matan gobe mu yi workshop kawai na awa ɗaya. Ba buɗewan ne wahala ba, mu yi workshop one hour, domin ni ban shirya a da na zo jawabi lecture form ba, mun shirya dialogue ne da research. To mun so matan da za mu haɗu gobe awa ɗaya zai yiwu. To malam zai ba da lokaci dai sai mu yi musu wannan training, domin na tabbata muna da research material da yawa, amma research ɗin da ya working a Sokoto da muka yi research ɗin doctorate ɗin malam ba lallai ne ya aiki a Kaduna ba, wanda ya aiki a Jos ba lallai ne ya aiki a Kano ba. Dole sai mun reformatting research ɗin. Amma dole ƙungiyoyin mata da maza, har maza fa sai an buɗe musu counseling unit, har maza. Amma kuma ba wai counseling kawai ya haɗa malamai ne kawai ba, psychologist, sociologist, medical doctors, menene masu skills, domin fannoni ne da yawa da yawa. Malamai suna da amfani amma wajen fatawa. Sannan wani psychologist abin da zai duba yi bayani minti dai za a amfana. Dole mu dinga amfani da duka baiwar da Allah ya mana, hatta mass communication, telenocotic, internet, smartphone, TV, satellite, tasirinsu yadda ake destroying al'adar musulunci ba zai yiwu kawai da wa'azi ba, sai an nemi mass communicators kamar irinku. A lokacin za mu kawo sociology of mass media da makamantansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka alkhairi. Allah saka alkhairi. A injiniya mun bashi sai an yi sallah azhar. Daura mai daura ba zai iya yin magana saboda haka gara gara a taka mishi birki tun yanzu.
Yana da bayanai masu ɗimbin yawa da yake da su, kuma irin wannan bayanan muke buƙata. Da mun ɗauka kamar workshop ne, kamar yadda za a zo maza suna da abubuwa, yanzu wanda suka taru a nan suna da abubuwa da yawa a zuciyarsu wanda za su iya faɗa, wanda za a rubuta, za a amfana da shi, amma lokacin.